Ba za ka yi ibada ba sai abin da annabi ya ce ga yadda za ka yi. Idan ba annabi ne ya faɗa ba, kowa ya faɗa, kar ka karɓa nashi. Ta annabi za ka ba za ka yi nadama ba. Amma duk mutumin da ya ɗora ka akan fahimtarsa ya ce ka bar ta annabi, na rantse da Allah tun daga duniya sai ka yi nadama kafin ka mutu. Daga ran da mala'ika ya fara ɗaukar ranka za ka fara da daman abubuwan da kai. So amma mu muna da yakinin cewa ba wani mutum a duniya da zai nadama saboda ya bi manzo Allah. Amma Allah duk wanda ka ba a duniya akwai ranar nadama. So haka shi annabi sallallahu alaihi wasallama wato mutum ne wanda Allah subhanahu wataala ya sa albarka a cikin binsa, sannan kuma ya sa rahama da natsuwa. Annabi ne kaɗai in kake bin sa kana jin natsuwa cewa da gaske gaskiya kake bi. Amma duk wanda kake bi kana da kokonto, ko da baka yadda ka dawo ka daina bin sa ba, amma kai ka san ƙarya kake yi, kara kawai kake bin sa, amma ka san ba kan daidai kake ba. Amma annabi fa, annabi shi kaɗai ne kake bi kake da tabbacin cewa wallahi akan daidai kake. Amma duk wani malami da zaka bi ko wani shehi ko waye shi a duniyan nan, na rantse da Allah kana cikin shakka ne. Dan duk abin da aka ɗauko aka faɗa a kansa, to za ga baka da amsar da zaka iya kare wannan abin da yake faɗa ko kuma abin da ya dora ku akwai. Manzo Allah fa, duk abin da annabi ya kawo ya faɗa, ka kawo shi za mu kare kuma za ta karu. Saboda magana annabi sallallahu alaihi wasallam babu kuskure kuma babu batun magana a dora ku akan halaka. Wannan yana daga cikin abubuwan da ya kamata mu gane. Da shi yasa a satin da ya gabata ai mun ka kawo misalai kan abubuwan da annabi ya faffaɗa hatta akan rayuwarmu da kiwon lafiyarmu da sauransu. Ko a satin nan ma ranar Juma'a na yi wa'azi a FCDA, mun yi maganganu kan wannan kadiyar. Manzo Allah in ya faɗi magana to direct take, babu kwana-kwana a cikin ta kuma ba kuskure. Kuma duk wanda ya bi ta sai ya ga amfananta. Wala sai ya ga amfananta. Saboda me? Duk abin da aka ce ya iso kuma an ce maka ya inganta daga manzo Allah kuma har ya iso zuwa ga masu imani, ka yadda Allah baya ƙarya baya tozarci. In ba maganan annabi ba ne, wallahi Allah ba zai bata ta iso gare mu da gaske ne. Kuma duk abin da kaji an ce bai inganta ba daga manzo Allah, da gaske ne bai inganta ba. Domin tabbatuwan Allah zai kare duk maganar da ba ta annabi ba ne, ya kare ta ran aiwasi da ita. Allah zai fito da ita fili, ya bayyana ta, ya fayyace ta ta hannun masu ilimi. An fahimci abin da kyau? In gaskiya ce kuma wallahi gaskiya ne, sai dai in baka fahimta ba, in baka fahimta ba gobe za ka fahimta. In ba a gane abin da annabi ya faɗa ba, jibi za a gane. Amma bai yiwuwa an bai tabbata daga annabi wai mace ƙarya ne, wallahi bakin mu ba zai faɗa haka ba har abada. Saboda haka wani ba zai zo ya ce mu bar fahimtar manzo Allah mu ɗauki fahimtarsa ba. Ai akwai budewar basira ga mutumin da kai zamani ɗaya da shi, kana iya lissafa kurakuransa da daidansa, sannan a ce wai shine zai zama role model ɗinka akan addini. Komai in ya faɗa daidai ne 100%. Kowa bai so fa a ce malamansa ya kuskure, amma yana iya ji a ce an faɗi manzo Allah magana daga manzo Allah a ce kuskure ne, kuma kana tuhumar Allah ya bar kurakurai daga an nasabta wa annabi kurakurai kuma ta yawo cikin musulmi, wanda 99% na musulmin duniya suna addini ne da hadisan manzo Allah. Kaje ka maimaita wannan magana a ko'ina. 99% ɗin musulmin duniya bayan Qur'ani suna da wani abin da ake cewa hadisai daga wa? Daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga babu wani shakka a cikinsa, babu wani abu a cikinsa. Wannan duka yana daga ciki. To sai ke cewa minal bida'i, yana daga cikin bid'a ibadatu inda qabri rajul salih, bauta a kabarin wani mutumin kirki, a ji ana bauta masa. So yana ma kaji mutanen kirki ake magana, to yanzu ma har mutanen banzan ma zuwa ake kabarin su ana neman tabarruki. To kaga wani dan bid'a mushriki ya mutu, an je kabarin sa kowa yana neman tabarruki, shi kanshi fa yayi bara'a da Allah da manzo Allah. To kuma an ji ana neman wani tabarruki. To mutumin kirkin ma an hana barewa wani mutumin da ba a da tabbas a kansa. Wani ma za ka ga mawaki ne ba kawai bege wa annabi, bege kawai yayi da kiɗa da piano da komai, in ya mutu sai ya ce to ga babban wali ya mutu. Kai ba a Najeriya ba ina ke wannan haukan? Ina ke wannan haukan? Haka ya ce al-ihtifal bil maulidin nabi sallallahu alaihi wasallam. Haka nan har irin garaya da ake yi da bukukuwa lokacin ai da'awa cewa ai ga lokacin da aka haifi manzon Allah. Ita ce maulidi wa ayadul kuffar da kuma bukukuwan wa kafirai.
Shikenan kowa sai ya je ɗinka uniform, kawai sai a zo a ta gewaye, ana ta hayaniya a titi, ana she manzo Allah, ana a waye takalman annabi ma ya fi kowa. Duka maganganu dai za ka gani dai ga sunan dai hadda na hauka, kuma duka wai da sunan girmamawa, girmama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yaushe za a ce wannan abin shine addini? Yaushe za a ce abin nan shine addini? Yanzu kawo kwanan nan ana ta maganan wannan takalmin annabi sallallahu alaihi wasallam da ake magana, wai takalmin manzo Allah. Yanzu wani ya je ya ɗauko irin masu hada takalma na, wai ya hada takalmi ya ce to kun ga irin takalman annabi. Saboda haka kaga business ta buɗe. Eh, to wace maka takalma annabi ne? In ba sharri ba malam, in ba sharri ba, in ba sharri ba irin na dan bid'a malam, mutum da bai san Allah ba, bai san annabi ba. Kawai kaga an buga abu a kalanta, kai ka ce takalman annabi. Yanzu wannan ba cin mutuncin manzo Allah ba ne? Yanzu wannan shin takalman manzo Allah? Da Allah yanzu da Allah a buga takalmi a zo a hada shi, kawai ka zo ka lissafa ka ce wai takalma annabi kenan. To wa ma ya gani oho, kawai haka ake addini. Shi fa zai yi abu ba hujja, wai kuma abin da ya zo da hujjan, asalin abin da ya zo da hujjan kuma ya ce ƙarya ne, abin da ba hujjan kuma ya kama ya riƙe, ya kama ya riƙe. Eh, har ina bin kwamin wa ga jahilai fa da yawa, kai wannan takalmin bai halatta a sa ba. Wani ne fa ya hana ba bai halatta a sa ba, saboda idan wani ma ya ce kar a shiga bayi da ita, kar a shiga bayi da ita. Wani ma ya ce kai duk mutumin da ya sa wannan takalmin billahi zai iya yarda daga musulunci. Kaga jahilci, idan ka ce ba ta annaba ne a ce kai makiyin annaba ne. To saboda Allah yanzu wannan haka addini zai tafi da irin wannan hayaniyar. Kawai an zo mutum ko ya zo ya buga, ana ta suna content a media, ka zo ka yi. To idan aka duba takalmin nan wani ya zage annaba kan takalmin, kai ka ja. Saboda in ka kalli takalmin ba wani fasali, ka ce kuma ta annaba ne, ba wani fasali a jikin takalmin nan. Kai yanzu aka zo aka buga ma irin wannan takalmin ka sa, wala ba za ka sa ba, a ce dai wannan shine takalmin, amma ka ce ta annabi ne. Ba wani athar, kamar yadda na faɗa muna maimaitawa, in kuma akwai wanda yake ganin akwai ya kawo. Ba wani abin da ya rage na manzo Allah a duniya da za ma iya ɗaukan hotonsa a yada a media, babu shi. Eh, daga takalmi har riga har rawani, ba komai. Eh, ba abin da ya rage. Abin da ma ya rage ita ce rigar manzo Allah lokacin ko? To tun a zamanin sahabbai ta kare. Suka dinga jika a ruwa suna sha saboda neman tabarruki. Kai in baka da lafiya aka jika maka sha zaka warke. Rigar manzo Allah. So amma za ga wani munafiki ko sai ya zo ya ce ga rigar manzo Allah na, ga tana na Fadima na, ga ta ni na gama wani hadda na Annabi Adam ya samu. Kaga Annabi Adam ta katuwar riga ka ci ta Annabi Adam ci. Ai wanda hayaniyar ba za ka taba ganin ta a sunna ba. Dala za ka ganta a sunna? Ina ka san ana natsa, ana karatu, ana fahimtar abubuwa. Eh, haka aka dinga yada wani shi ma hoto a ce kabarin manzo Allah. Da abubuwa uku suke yadawa, sai a ce ga rawanin manzo Allah, ga gashin manzo Allah, har da gashin annaba an gano. Shi ma har da haƙuri ko? Shi ma an gano ta annabi. An gano ta annabi. Ga rawanin annabi. Ga kaza na manzo Allah. Duka sun je sun gano. Su fa wanda suke Madina ma ba su san da ita ba. Ga wanda suka zauna a Madina ba su san da wayannan abubuwan ba. Amma shi dan Najeriya da ba dan Madina ba ne, shi ya kama ya riƙe. Kaga akwai matsala. Kuma shi yana zuwa Madina ya ga irin matakan da ake ɗauka kan kabarin annabi. To in ka ga irin matakin da ake ɗauka, kai za ka yi tunanin mai kyamara zai je ɗauko kabarin annabi ya zo yana cewa wannan shi ne kabarin annabi ko takalmin annabi. A ina haba haba, kai yanzu da a ce maka akwai sauran takalmin annabi har aka yi hoto. Tunan aka cinye tashe wannan yawa da ta manzo Allah. Aka cinye tashe wannan yawa da ta manzo Allah, kai hankalinka zai kama. Ai akwai aiki. Kuna ta yada a social media wannan cin zarafin manzo Allah, wallahi taba janibin annabi ne. Saboda bayyana wani abu a ce wai ta annabi ne, so kana buƙatar dalili akai. Kana buƙatar dalili.
Gashi nan ayi.
Ya ka ganta ko? Har wani kwaba aka mata. An aje a wajen ko? Eh, ka gani? Haka suke fama. In kai magana wani ya ce maka a baka son annabi. Allah ya kiyaye. Ya ce ai a wayan nan ai dubbuka ai at-talaffuz bil niyya haka aka gina ma a kasan nan.
Idan za a yi ka jigo? Yanzu wannan takalmi ya kamata ta annabi da Allah. Ya yi kamata ta annabi.
Banda ma ya magana kullum da ya ɓaci ne.
Eh. Sun rena annabi ba. Allah.